Magana akan abin da ya aikata, kada ya zo ya kafe hotonsu, ya ci mutuncinsu, ya ci zarafinsu. Me za ka iya cewa game da wannan?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Batu akan abin da ya shafi social media, yaro ya fito ya zagi tsaran mahaifinsa ko ya ciwo mutuncin wani malami wadda al'ummar wannan yanki suna ganinsa da ƙima da mutunci, ta hanyar ya faɗi wani abun da ya shafe shi ko ya mai nasiha don ya kuɓutar da shi daga faɗawa halaka. To, idan muka yi duba ga abubuwan da malamai suke faɗa, shine bai wuce ka kiyaye harce, domin harce yakan janyo mutum ya faɗa halaka. Kamar yadda idan ka faɗi wani abu a kaina na ga ban yadda ba, na kai ka ga hukuma, aka tambaye ka ina ka gan shi ya aikata ko kuma ya faɗa, babu shaida tukun ƙwaƙƙwara, za a hukunta ka, a nemi ma diyyar ɓata mai suna, wadda a law ɗin da ta yi magana tana kiran defamation of character, ma'ana ka tauye mai waɗansu
Ka ci zarafin shi da haƙoƙinsa.
Haƙoƙinsa da sauransu.
Ko ka ɓata mashi
Ko ka ɓata mai suna. Wannan abun maganar gaskiya.